بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan rana wacce ita ce ranar Alhamis, ranar ƙarshe ta watan Satumba na shekara ta 2021, wanda ya daidai da ranar 22 ne ko da uku? Ok, na yi zaton watan ya kama ran Alhamis ne. In ya zama Laraba ya kama zai zama 23 kenan ga watan Safar na shekara ta 1443. Kamar yadda Sheikh Tamim ya gabatar, topic ɗin da za mu yi magana a kansa shine wadatar zuci. Abin da ake nufi da wadatar zuci shine mutum ya yadda da abin da Allah ya ƙaddara masa na arziki, kada ya dinga hange-hange. Kamar yadda aka rawaito daga Muhammad Al-Aminu Shanqiti, wanda ya rasu a shekara ta 1393, yake cewa na zo da wata taska daga Biladu Shanqit wacce da wahala ka samu wanda yake da irin wannan taska, ita ce wadatar zuci. Ɗalibinsa Bakar Abu Zaid yana cewa ya ga Muhammad Al-Aminu Shanqiti hatta kuɗaɗe ma baya bambance tsakaninsu, baya bambance tsakanin riyal 10 da riyal 50 da riyal 100. Menene dalili? Shine saboda tsananin wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa laisa al-ghina bi kasratil ard, innamal ghina ghinan nafs. Yawan dukiya ba shine yake nuna wadata ba, babban wadata ita ce wadatar zuci. Shi yasa zaka ga wani Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi naira miliyan 1, amma in zai yi sadaka sai dai ya yi sadaka da canjin goro. Wani kuma abin da ya mallaka bai wuce 50,000 ba, amma zai iya ɗaukar 10,000 a ciki ya yi sadaka. Wannan duk yana da alaƙa da wadatar zuci. Akwai fa'idoji da yawa waɗanda mutum zai samu duk lokacin da Allah ya ba shi wadatar zuci. Daga cikin abubuwan da zai samu shine zuciyarsa za ta cika da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma samu yarda da Allah. An rawaito daga Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa babu rana ko yinin da na fi samun jin daɗi fiye da yinin da na tashi ba ni da ko sisi, saboda yana ganin a wannan yinin zai fi samun cikakken dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin fa'idoji na wadatar zuci shine mutum zai samu rayuwa mai kyau. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya zamanto cewa ya yi aiki na gari, namiji ne ko mace, to za mu azurta shi, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Akwai malaman da suka fassara hayatan tayyiba kamar irin su Hassan da Ibn Abbas da Ali suka fassara shi da ƙana'a. Saboda haka wadatar zuci tana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske. Yana daga ciki shine Allah zai ba wa mutum tsira, Allah kuma zai masa bushara tun a duniya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad aslama qad aflaha man aslama wa qanna'ahu Allahu bima ata. Duk wanda ya miƙa wuya kuma ya samu wadatuwa ta zuci game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, to tabbas Allah ya bashi babban rabo. Daga cikin fa'idar wadatar zuci shine Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka daga zunuban da suke cinye ayyuka.
Yanzu duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wadatar zuci, ba zai tsaya yana yi wa wanda yake da mota, shi kuma in ba shi da ita ba zai tsaya yana yi mai hassada ba. Ba zai tsaya yana tunanin wane ya sai gida kaza ba, saboda me? Saboda kasancewar zai zamanto cewa baya ya san Allah ne bai rubuta masa ba. Akwai malaminmu da ya koyar da mu tafsiri a lokacin muna ɗalibai a Madina, yake cewa akwai ankul ɗinsu, duk abin da ankul ɗin nan nasu ya rasa kawai zai ce ma kusima lana, ba a raba da mu ba. Ma'ana a lokacin da aka yi rabo ba a raba da mu ba, daga nan ya manta da abin. To kaga duk wanda Allah subhanahu wataala ya azurta shi da wannan, to mutum zai samu jin daɗi da kuma annashuwa a zuciyar shi. Ya zama duk abin da ya rasa kawai ba zai tuna komai ba, zai tuna cewa Allah subhanahu wataala ne bai kaddara zai samu ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke taimakawa mutum ya samu wadatar zuci. Akwai abin da in mutum yana bi to zai taimaka masa wajen samun wadatar zuci. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun wadatar zuci shine mutum ya samu ƙarfin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da ya zama kana da ƙarfin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zai taimaka ma wajen samun wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ruhal qudus qad nafasa fi rawhi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Mala'ika Jibril ya yi busa a cikin raina cewa babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Kaga yanzu idan mutum imaninsa ya yi ƙarfi da Allah subhanahu wa ta'ala, to hakan zai taimaka ya samu wadatar zuci, kuma babu wani abu da zai dinga tunani wanda zai kubce masa. Mutum ya samu yaƙini cewa duk arzikin da ka gani a duniya, to Allah subhanahu wa ta'ala ne ya rubuta wa mutum. A hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa, idan ya kai wata 4, za a turo mala'ika ya busa masa rai, sannan ya rubuta arzikinsa, ya rubuta ajalinsa, ya rubuta aikinsa, ya rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Saboda haka duk arzikin da ka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta shi, kuma mutum ba zai taɓa wuce wannan arzikin nashi ba. Da haka duk lokacin da mutum ya samu wadatar zuci, to wannan zai sa ƙarfin imanin shi da Allah ya ƙaru. Hatim al-Asam, ɗaya daga cikin magabata, ya zo zai tafi aikin hajji. Saboda haka ba shi da guzuri kwata-kwata. Sai iyalansa suke cewa ya za a iya tafi aikin hajji alhali ba shi da guzuri. Akwai wata yarinyarsa mai hankali, sai ta tambaye shi, sai ta ce masa, Baba, kai mai azurtawa ne ko mai cin arziki? Sai Hatim al-Asam ya ce shi mai cin arziki ne. Sai ta ce to baba, in dai haka ne ka yi tafiyarka. Saboda haka Hatim al-Asam ya shiga tawagar tafiya aikin hajji. Kawai sai kunama ta harbi wanda yake shugaban tawagar. Sai ce wa ya iya tawaida? Sai Hatim ya ce ya iya. Shikenan Hatim ya tattofa mai addu'o'i, kawai sai ya zamanto cewa a karin kunamai ya sauka. Sai ya ce masa cinka da shanka har ka dawo yana kaina. Sai ce ya Allah, na ga ƙudurarka a kan kaina, saura ƙudurarka a kan iyalaina. Iyalansa suna gida, kawai sarki ya zo wucewa, sai kishi ya kama sarki. Sai sarki ya ce a shiga gida mafi kusa a ɗebo masa ruwa ya sha. Kawai sai aka shiga gidan Hatim al-Asam aka ɗebo mai ruwa. Da sarki ya ji daɗin ruwan sai ya tambaya, wannan daga ina aka ɗebo? Sai aka ce daga gidan Hatim al-Asam ne. Kawai sai sarki ya cire awarwaransa ya ce a kai gidan shi inda ya tafi hajji na zinare.
Su ma fadawa sai suka ciccire suka bayar. Kaga wannan cikakken dogaro ga Allah ne ya sa Hatim bai damu ba lokacin da zai tafi aikin hajji. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun wadatar zuci shine ka dinga tuna ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke nuna irin yadda Allah yake azurta wanda ya so. Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Hud yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani abin da yake yawo a bayan ƙasa face azurta shi yana kan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah madaukakin sarki a suratu Zukhruf yana cewa ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah ya ce wai su ne suke raba arziki ne? Ai mu ne muka raba arziki, muka sanya wasu suka zama saman wasu. Me dalilin da ya sa muka yi haka? Allah ya ce domin sashi ya dinga hidimta wa sashi. So yanzu idan kana karanta ayoyi waɗanda suke nuna Allah ne mai azurtawa, ba za ka taɓa damuwa don wani ya fi ka arzikin duniya ba, saboda ana ba wa mutum ne gwargwadon abin da Allah ya kaddara. Ba wanda zai ci arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta masa ba. A hadisi na 19, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abdullahi ɗan Abbas, ka sani inda al'umma gaba ɗayanta za su tare da niyyar su amfani ka da wani abu, ba za su amfani ka da wani abu ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun ƙana'a shine mutum ya dinga roƙon Allah ya azurta shi da wadatar zuci. Yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya azurta shi da wadatar zuci. Shine Allah ka bani shiriya da tsoron Allah da kuma kamewa. Kaga kamewa shine wadatar zuci. Ma'ana mutum ya yadda da ɗan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ko yaya yake. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun wadatar zuci shine mutum ya dinga kallon na ƙasa da shi. Yanzu idan Allah madaukakin sarki ya ƙaddara albashinka 10,000 ne, to ka dinga kallon wanda yake shara abin da yake samu bai wuce 5,000 ba. Kai akwai waɗanda jarinsu ma bai kai 5,000 ba yanzu, irin in ba a Abuja ba, irin waɗanda suke ɗan kasa kayan miya a kan hanya. To wala wani ka tattara gaba ɗaya kayan miyan da yake kasa ba zai yi 5,000 ba. Wani za ka samu ma hatta ma 5,000 ɗin ba tashi ba ce. Sai dai ya je ya ɗauko sai ya siyar, in ya siyar sai ya koma da shi. Amma za a ga mutum yanzu yana ɗaukar 100,000 a wata, yana ɗaukar 200,000, amma ya zo yana tattauna albashin da sanatoci da House of Reps suke samu, sai ma ya samu ciwon zuciya. Amma idan da zai kalli na ƙasa da shi, da zai samu nasara da kuma jin daɗi. Yana daga cikin fa'idojin abubuwan da suke taimaka a samu wadatar zuci shine ka dinga karanta tarihin magabata na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi wata 2 ba a ɗora tukunya a gidan shi ba. Kamar yadda Nana Aisha take cewa da Urwatu bin Zubair, ya ibna ukhti, in kunna lananzuru al-hilala thumma al-hilala thumma al-hilala thalathatu ashhurin fi shahrayn wa ma uqida fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naran. Tace mukan yi wata 2 ba kunna wuta a gida na sallallahu.
Yanzu idan wani ya zo yana maka bara yana kukan talauci, ka tambaye shi kwana nawa rabon da a ɗora tukunya a gidan shi. Kila ya ce maka kwana 3. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata 2. Kaga kenan in kana karanta tarihin magabata na ƙwarai zai sa ka samu sauƙin damuwa. Suleiman bin Abdulmalik, ɗaya daga cikin halifofin zamanin Banu Umayya, ya kammala halifancinsa a shekara ta 99. Shi ne ya ba wa Umar bin Abdulaziz. So Suleiman bin Abdulmalik wata rana ya haɗu da Ata bin Abi Rabah a ƙofar shiga Ka'aba. Sai ya ce da Ata bin Abi Rabah, shi Ata bin Abi Rabah yana daga cikin malamai a Makka, bawa ne aka ‘yanta shi. Sai ya ce masa, ka tambaye ni duk abin da kake so. Sai Ata bin Abi Rabah ya ce masa ya jira shi zai shiga ya je ya yi ɗawafi ya fito. Da ya shiga ya je ya yi ɗawafi ya fito, sai ya sake maimaita masa wannan buƙata cewa ya tambaye shi duk abin da ya ga yana so zai masa. Ata bin Abi Rabah sai ya gaya masa wata jumla wacce da yawa idan na tuna ta nakan ji kamar hawaye ya zubo min. Sai ya ce masa, har na shiga Ka'aba na fito, ban roƙi Allah komai na duniya ba, saboda kai baka kai na roƙe ka wani abu na duniya ba. Ya wuce ya tafi ya bar shi. Yanzu wane ne shugaban ƙasa zai zaunar da shi ya ce mai ka roƙi duk abin da kake so, kuma ya zamanto cewa bai roƙa ba? Ai wani aƙalla ya roƙi abin da zai ci na shekara 10. Al-Fudail bin Iyad, akwai lokacin da Haruna Rashid ya yi aikin hajji. Shi Haruna Rashid shi ma shugaba ne daga cikin shugabanni na daular musulunci. A lokacinsa ne aka kammala wallafa Muwaɗɗa. Ya yi mulki a daular musulunci daga shekara ta 170 bayan hijira zuwa shekara ta 193, shekaru 23. Da ya hajji wani lokaci sai ya ce a zazzagaya da shi wajen malamai su mai wa'azi. Duk wajen malamin da ya je ya mai wa'azi sai ya ɗau jakar kuɗi sai ya bashi. Haka haka har aka zo gidan Al-Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ya mai wa'azi mai caji sosai. Daga cikin abin da ya gaya masa shine ya ce, ka tuna waɗanda kake mulka, akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuma kuke daidai da shi. Don haka ka ɗauki wanda ya girme ka a matsayin babanka, wanda ka girma kuma ka ɗauke shi a matsayin ɗanka, wanda kuke daidai kuma a matsayin ɗan uwanka. Saboda haka ka girmama babanka, ka ji tausayin ɗanka, ka kuma kimanta ɗan uwanka. Ya ce masa kuma ka azumci duniya, wal yakun iftaraka indal maut, kada ka yi buɗe baki sai lokacin mutuwa. Bayan ya gama mai wa'azi, sai Haruna Rashid ya ce da Al-Fudail bin Iyad, wanda shi Al-Fudail bin Iyad ɗaya ne daga cikin bayan Allah tabi'ai masu zuhudu. Sai ya ce da Al-Fudail bin Iyad, ana bin ka bashi? Sai Al-Fudail bin Iyad ya ce, eh, akwai bashin da na ɗauko a wajen Allah na farallai da sunnoni idan za ka iya biya. Sai ya shige gida ya ƙyale Haruna Rashid a ƙofar gida. Da ya shiga gida sai baiwarsa take cewa, me zai hana ba za ka anshi wannan abun ba, ta yiwu ya taimaka mana. Haruna Rashid ya jira a ƙofar gida ko Al-Fudail bin Iyad zai fito ya canza shawara ya anshi wannan abin. Amma ina, Fudail bin Iyad ya ta kuka, kun ga ba shi da abin fa, tun daga baiwarsa ta ce ya ansa. Ya ta kuka da kanta baiwar ta ce ya fito, ta fito da kanta ta ce ka cutar da bawan Allah na, ya kamata ka tafi. Salim bin Abdullahi bin Umar, akwai lokacin da suka taɓa haɗuwa da Hisham bin Abdulmalik. Shi Salim bin Abdullahi bin Umar yana daga cikin alfuqaha us-saba'a, manyan malamai masana addini a Madina a zamanin tabi'ai. Shi kuma Hisham bin Abdulmalik yana daga cikin halifofi na zamanin daular Banu Umayya. Sai suka haɗu da Salim bin Abdullahi bin Umar, sai ya ce masa ka roƙe ni, ya ce akaramakallahu, ku roƙi duk abin da kuke so za a yi muku. Shikenan sai Salim bin Abdullahi bin Umar ya ce masa ina jin kunyan na roƙi wanda ba Allah ba a masallaci. Saboda haka sai Hisham bin Abdulmalik sai ya fita waje ya jira shi. Da ya kammala abubuwan da zai yi a masallaci sai ya dawo, sai yake ƙara maimaita masa wannan buƙatar. Sai Salim bin Abdullahi bin Umar ya gaya masa irin maganar da Ata bin Abi Rabah ya gaya wa ɗan uwansa, ya ce masa har na shiga masallaci na fito ban roƙi Allah komai ba wanda yake na duniya. Da haka tun da ban roƙi Allah ba, kai a matsayinka na ɗan adam ba zan roƙe ka ba. Za ku dinga ji ana cewa rawahul Bukhari, ba wani musulmi da bai san sunan Bukhari ba. To Bukhari idan kuka karanta kissarsa da yadda ya nemi ilimi, za ku ga abubuwa da yawa na wadatar zuci. Al-Khatib al-Baghdadi wanda ya rasu a shekara ta 463, a cikin littafinsa Tarihu Baghdad ya yi bayanin irin gwagwarmayar da Bukhari ya sha. Akwai lokacin da ta kai Bukhari har sai da ya dinga cin ciyawa lokacin da ya je neman ilimi, amma duk da haka bai roƙi kowa wani abu ba. Bukharin yana ba da labari a karan kansa, ya ce akwai lokacin da ya tafi Basra wajen neman hadisi a wajen malaminsa Adam bin Iyas. Ya ce har sai da ya zamanto ba suturar da zai sa, ya zauna a wani gida tsirara babu suturar da zai sa. Allah ya taimake shi yana zaune sai wani mutum kawai bai ma san daga inda yake ba, ya kwankwasa musu ƙofa ya bayi sutura ya sa aka ci gaba da neman hadisi. To yanzu malam ku kalla, mutum ne ya zamanto bai da suturar da zai sa, amma fa duk da haka bai roƙi kowa ba. To malam idan ka kwatanta mu da magabata na ƙwarai, yaya za ka iya kwatanta rayuwarmu? Yanzu mutum yana da suturu 10 da yake sawa, amma zai zo yana roƙon kayan sallah. Yanzu ka kalli sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, yawancin su suturar su ɗaya ne kuma ba ta kirki ba. Kuma duk da haka Allah ya ce la yas'aluna an-nasa ilhafa. Jabir ya taɓa zuwa ya yi sallah bai sa komai a kafaɗar shi ba, mana ya ɗaura mayafi kawai ya yi sallah da shi, ba komai da ya rufe kafaɗar shi. Sai wani mutum ya ce mai bai dace ka yi sallah da irin wannan sigar ba. Sai Jabir ya ce na haka ne don wawaye irin ka su gani. Ya ce mutum nawa ne duk zamanin Annabi suke da kaya kala biyu? Duka Ahlus suffa da suke a masallaci, sai da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wa mata sharaɗi cewa kada su taso daga ruku'u sai maza sun gama miƙewa gaba ɗaya. Me yasa? Saboda za a iya ganin al'aurarsu. Don haka duk lokacin da mutum yake karanta tarihin magabata na gari, wannan zai taimaka masa wajen ya samu wadatar zuci, wannan zai taimaka masa wajen ba zai dinga hange-hange da yawa ba. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo wadatar zuci shine mutum ya san cewa wadata ƙarshen ta bala'i ne. In dai mutum ba ya yi amfani da ita inda ya dace ba, to ƙarshen wadata bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, Al-mukthiruna humul muqilluna yawmal qiyama. Masu wadata a duniya su ne talakawa ranar alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza, sai wanda ya baya can, ya baya can, ya baya can. Ina fatan mun gane. Illa man qala hakaza wa hakaza, sai wanda ya baya can, ya baya can, ya baya can, shine kawai Allah subhanahu wa ta'ala zai sa wadatar ta zama masa amfani. Sannan daga cikin abin da zai taimaka ma wajen samun wadatar zuci shine ka dinga tuna cewa abin da mutum zai amfana da shi daga cikin kuɗin da ya tara ɗan kaɗan ne. Yanzu mutumin da yake da gidaje 10, a gida nawa zai kwana? A ɗaki nawa? A gado nawa? To idan ka kalli wannan za ka gane bambancin mai kuɗi da talaka ba shi da yawa. Yanzu galibi mutanen da suke da gida 10 ko gida 20 za a ga da yawa suna tarawa magada ne, saboda duk iya ƙoƙarin shi ba zai iya kwana a sama da gida ɗaya ba, a gida ɗayan ma a ɗaki ɗaya. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga yadda ya ga shacin karauni a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga irin yadda su Kisra da Kaisar suke cikin daula da jin daɗi, ko matsayinsu bai kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai bai ji daɗi ba, hankalinsa ya tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, mali walid duniya, ya ce wai ni me ya haɗa ni da duniya ne ya Umar? Alaƙarmu da duniya shine kamar matafiyi ne, istazalla ta hata shajara, kamar matafiyi ne ya tsaya a ƙarƙashin bishiya ya sha inuwa, bayan ya sha inuwa kuma ya kama gaban shi. Ya ce wannan shine alaƙa ta da duniya. So duk lokacin da kake tuna cewa wanda ma yake da kuɗin da yawa babu abin da zai amfana da shi sai ɗan kaɗan, hakan zai sa ka samu wadatar zuci. Akwai abubuwan da suke hana samun wadatar zuci, daga ciki shine sha'awar mallakar abubuwa da yawa. Yanzu a ga hatta malamai da yawa, yana daga cikin abin da ya sa manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa suka raina su shine saboda rashin wadatar zuci. Malami yana son ya mallaki ƙatuwar mota da za a dinga kai yaransa makaranta. Malami yana son ya saka yaransa a makarantun masu kuɗi. Malami yana son matansa su dinga sa kaya na gani na faɗa. Wannan sai ya taimaka masa ya faɗa ya zama yaran wasu masu kuɗi. Sai ya zamanto yana cin haram, yana kuma wawura wasu abubuwan waɗanda ba su halatta a gare shi ba. Saboda haka yana da kyau mutum in yana so ya ji daɗin rayuwar duniya, ya dinga mayar da duniya ba komai ba. Wannan zai taimaka wajen jin daɗin rayuwar duniya, kuma hakan zai taimaka masa wajen samun wadatar zuci. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani a gurare yawa ya siffanta duniya da ruwan da aka yi aka ɗauki. Yana daga ciki shine mutum ya zamanto yana neman kuɗi ne ba don wani abu ba illa saboda ya tara wa yaransa kar su taɓe bayan ya mutu. Yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske waɗanda ya kamata mu sani shine Allah subhanahu wa ta'ala shine yake jibintar lamuran yaran da mutum ya bari bayan mutum ya bar duniya. Umar bin Abdulaziz ɗaya ne daga cikin halifofi shiryayyu, kamar yadda wasu suke cewa babu wanda ya kwatanta adalci bayan halifofi shiryayyu kamar Umar bin Abdulaziz. Ya yi shekaru 2 ne kacal yana halifanci, daga shekara ta 99 zuwa shekara ta 101. Saboda haka da ya zo zai mutu bayan an sa masa poison a abinci.
Sai aka ce masa gashi za ka mutu, yaranka kuma baka bar musu komai ba. Sai yake cewa yara, sai ce ku zaunar da ni, sai ce yara na ɗayan abu biyu ne, ko dai su zama mutanen banza, to ba zan bar musu dukiyar da za su taimaka musu shedanci ba, ko kuma su zama mutanen kirki. To Allah yana cewa suratul A'raf, wa huwa yatawalla salihin. Allah shine yake jibintar lamuran masu nagarta. Sai ya mutu, kuma Allah subhanahu wataala ya jibinci lamuransu. Dan an ce an ga ɗansa ya mallaki dinare 17,000 wacce ya sa ta saboda Allah, ranar uban bai ba musu komai ba. Saboda haka ya kamata mutum kada ya dinga damuwa da cewa sai ya bawa iyalansa wani abu, saboda Allah shi ne yake jibintar lamuran mutane, kuma kowa ana haihuwarsa da arzikin shi ne. Akwai waɗanda suke so su yi kuɗi ba don wani abu ba illa saboda kawai su zamanto sun yi ayyukan alkhairi. Wannan sai ya sa ka ga mutum ya rasa wadatar zuci, yana ta buga-buga. Akwai wani hadisi in ya inganta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa kowa ana ba shi ladan aiki ne gwargwadon abin da ya ciyar na percentage ɗin dukiyar shi. Ma'ana yanzu mutumin da yake da miliyan 1 ya yi sadaka da 100,000, daidai suke da mutumin da yake da 10,000 ya yi sadaka da 1,000, saboda kowa a cikinsu ya ba da sadakar 1 bisa 10n dukiyar shi. To kaga idan wannan hadisin ya inganta, zai zamanto bai zama dole mutum ya dage sai ya samu kuɗi don ya yawaita ciyar da su saboda Allah. In Allah ya bashi, nurun ne ala nur, amma dai kada ya zubar da mutuncinsa wajen neman wannan. Akwai abubuwan da rashin wadatar zuci yake haifarwa. Yana daga ciki akwai yawan baƙin ciki a duniya. Hassada da cin naman mutane da annamimanci, daga cikin abin da yake jawo su akwai rashin wadatar zuci. Za ka yi ta baƙin ciki in ka ga wani ya samu ci gaba, amma yanzu in ai zamanto duk abin da wani ya samu kawai kai ka san ba rabonka ba ne. Yana daga cikin shi ne mutum zai samu ƙasƙanci. Za a ga akwai mutanenmu da yawa, in dai zai samu kuɗi, to duk abin da za a iya yi ko na zubar da mutunci ne shi zai iya yi. Imam Shafi'i yana cewa tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi wa aiqantu anna Allah la shakka raziq. Yace na dogara game da arziki na akan Allah subhanahu wa ta'ala, ina da tabbas ba makawa Allah zai azurta ni. Saboda haka na san Malam Tamim yana jira na zai yi tarjama. A zan rufe da maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa istaghni amman shi'ita takun nadhirahu wa a'ti man shi'ita takun amirahu wahtaj ila man shi'ita takun asirahu. Ibn Taymiyyah yake cewa istaghni amman shi'ita takun nadhirahu, ka wadati daga wanda ka so za ku zama daidai da shi, baka bani ba ban baka ba, ba wanda zai wa wani girman kai. Wa a'ti man shi'ita takun amirahu, ka bawa wanda ka so za ka zama shugaban shi, saboda idan baki ya ci ido zai ji kunya. Sai kuma ya ce wahtaj ila man shi'ita takun asirahu, ka yi buƙatuwa zuwa ga wanda ka so takun asirahu, za ka zama ribataccen shi. So in kana son ka samu jin daɗi a duniya, Shine ka wadatu daga kowa gwargwadon yadda za ka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in dai mutum ya masa kyauta zai rama masa. Daga zarar mutum ya mai kyauta zai ce in mun samu sadaka ka zo, in mun samu idan mun samu idan Allah madaukakin sarki ya kaddara an kawo dukiya wacce aka buɗe garuruwa ka zo, ko in yana da shi a take ya rama masa. Saboda haka dai rayuwa da mutane tana da tsananin buƙatar wadatuwa daga su. Masana ilimin zamantakewa suna cewa duk abin da ka are shi sau biyu, sau uku, to ya kamata ka mallaki naka, saboda yana nuna cewa kana da buƙatar shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na gari. Zan miƙa abin magana zuwa ga Malam Tamim saboda ya ci gaba da jagorantar wannan zama. Allahu a'lam.